'Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillahi sadiqil wa'dil amin wa ala alihi tayyibin at-tahirin wa sahabatihi al-ghurril mayamin haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Amma ba'd, 'yan uwa musulmi, bayan sallama na addinin musulunci, a wannan takaitaccen saƙo ne nake son zan isar zuwa ga al'umman musulmi gabaki ɗaya a duk yanda suke a duniya, da kuma al'umman musulmi a keɓance na ƙasanmu Najeriya. Sabida wannan mummunan barazana da bala'i da ya tunkare mu na neman ruguza addinin musulunci ƙarfi da yaji ta hanyar take wato makarantun Alƙur'ani mai girma. Hakika gwamnatin Najeriya, kamar yadda ta fitar da rahoto a watannin da suka gabata, sun fitar da rahoto na dakatar da almajiranci da kuma karatun allo. Wanda wannan almajiranci da karatun allo, ƙasar Najeriya tun kafin Bature da ya zo ya mallaki Najeriya, almusta'mir, tun kafin ya zo, ya zo ya samu al'umman arewacin Najeriya sun iya rubutu, ya samu al'umman arewacin Najeriya sun iya karatu, ba kamar yadda ya samu 'yan kudancin Najeriya ba. 'Yan kudancin Najeriya an same su ba su ma da riga, tsirara tumbur, sai dai noma da sauransu. Amma ya zo ya samu a Sokoton Najeriya, a Maidugurin Najeriya ana rubuta Alƙur'ani da kayi, kuma ya zo ya samu al'umman Najeriya cikin tsari na addinin Musulunci, ma'ana al'umman arewacin Najeriya kenan. Tun da dama addinin Musulunci ya daɗe da kafuwa a Najeriya tun alal aƙalli shekara 1000 da wani abu da ya gabata, Musulunci ya riga ya shigo Najeriya. Maiduguri ya tabbata akwai rasa'il wadda ta kai, wato wanda yake saƙo tsakanin gwamnatin Maiduguri da Sayyidina Umaru ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Wannan yana nuna cewa Musulunci ya shigo Najeriya tun a zamanin Sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Tun dai a zamanin da Musulunci ya shigo Mali, ya shigo Afirka, ya yaɗu a Afirka. Saboda haka Najeriya ta samu hadara Islamiyya da sakafa Islamiyya tun kafin ma a keɓance ta, a ware ta daga Nijar, daga Kamaru, daga Chadi da sauransu. Da gaba ɗaya ana gwamutsa ne. Domin jihadin Shehu Usman ibn Fodiyo fi asri ma qabla al-infijar, akwai asarin da suke ce masa ma qabla al-infijar, lokacin Najeriya wato bata fashe, wato ya zamanto an iyakance wasu iyakoki, an ce nan su ne Najeriya, can su ne kaza ba. Musulunci dai ya samu wayewa kuma ya samu karɓuwa a Najeriya tuntuni. Shi yasa ko lokacin da Najeriya ta samu 'yancin kai, idan ka duba jagororin Najeriya, Sir Abubakar Tafawa Balewa da ɗan uwansa Sardaunan Sokoto, da ka ga ziyinsu da sifofinsu dukkanin addinin Musulunci ne. Ko Ingila suka tafi ko Turai, da ka ga da ziyi na addinin Musulunci, rigan Musulunci da rawani irin na Musulunci, kai ka ce malamai ne ba. To zamani yana canjawa dai, gashi har mun zo wani zamanin da yaƙi yana ƙoƙarin wato ya canja salo na yanda za a yaƙi addinin Musulunci ta hanyar dakatar da almajiranci. Wanda wasu 'yan ƙungiyoyi kamar wasu daga cikin ƙungiyan Izala da wasu daga cikin ƙungiyoyi daban-daban suna murnan wato kamar wannan almajiranci da da a dakatar da Shehi Dahiru ake yi, ko da ɗariƙan Tijjaniya ake yi, ko da wani ɓangare ake yi na almajiran Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Alhali kuma ba haka ba ne, da Musulunci ake yi, ba da Tijjaniya kaɗai ba. Kai ɗin ma da kake yin sallolinka biyar, kake yin azumi a masallaci, da a zo lokacin da za a haramta maka, da a ce an saka maka doka na yin wannan ibadan. Tunda dai wannan karatu na allo babu a yanda doka ya ba da oda a dakatar da almajirai daga karatun allo. Doka kowata iri ne, kowata iri ne, doka na 'yancin ɗan adam da kuma doka na constitution na Najeriya.
Ya ba ma ɗan adam ya dama ya rayu a yanda ya ga dama, ya yi karatu a inda ya ga dama, kai ba karatu ba, in iskanci dai je ya yi zina da sauransu, an ba shi dama in dai zai yi cikin daɗin rai da son ransa. Freedom of religion, ‘yanci na addini, akwai freedom na magana, sannan kuma akwai freedom na rayuwa, ka rayu a inda ka ga dama da jama'an da ka ga dama. Yanzu a yau idan aka ce wai an ɗaura kallafin 'yan Najeriya, wai duk wanda yake wani garin da ba nasa ba sai ya dawo garinsa. To ina ganin da a je Legas a tattaro Hausawan da suka tafi Legas suka assasa gari a Legas Agege, don kowa ya san Legas ba garin Hausawa ba ne, gari ne na Yarbawa. Amma yanzu haka Hausawa suna da anguwa na musamman a can, suna rayuwa a can. Kai duk duniya yanzu ka je, babu yanda da ka je a duniya baka samu ɗan wani ƙasa a wannan ƙasan ba, babu shi a duniya. To amma mu mun yi ta tambayan kanmu, muna tambayan al'umma, meye manufan gwamnati ne kan ina gwamnati ta tunƙara? Wasu wanda suke da kullallen tunani suna ganin da Tijjaniya ake yi, ko suna ganin da Sheikh Dahiru ake yi, alhali kuma abin da musulunci ake yi. Tun da duk girman rawaninka da malantanka a kowace ƙungiya kake, a Izala kake, ko a ɗariƙa kake, ko a Shi'a kake, ko ma a me kake, ko a faɗa wuta kake, idan dai kana intisabi ne zuwa ga addinin musulunci, to idan ka ce malamin ka wane, ka ƙirgo malamin ka ɗaya, to na biyu da ka samu yayi karatun allo, na biyu da ka samu yayi karatun allo. Babu wata al'umma da ta ci gaba a duniya, ta waye a duniya, wanda take zuwa ta ruguza al'adunta. Babu wannan al'umman a duniya kwata-kwata wanda ta waye ta ci gaba, sai dai ta zo ta tsawwara al'adunta, ta shigar da wayewa da zamananci cikin al'adunta, ba dai ta zo ta ruguza al'adun ba. Gwamnati idan so take ta shigo cikin almajiranci, tallafawa za ta yi ma almajirai. Malaman tsangayun a tallafa musu. Makarantun tsangayun nan da ba gwamnati ba ne ta gina, a gina musu. Ɗaliban nan da su ma 'yan ƙasa ne, a ba su kulawa yadda ya kamata. Amma yau da akwai wanda ya ce wai 'yan almajirai ma su suke dawowa 'yan Boko Haram. Wannan zalunci ya kai iyaka, wannan zalunci. To wallahi wanda yake murna da wannan abun bai tashi ya shigo ya taya toshe wannan ɓarnan ba. Wallahi musuluncin zama da a ce ya bar musuluncin kwata-kwata bai isa ya yi ba. Muna kira zuwa ga gwamnatin tarayya, muna kira cewa wato almajirai dai kowa ya san almajirai mutane ne masu zaman lafiya, tunda ku dama ba so kuke a ja muku aya ko hadisi ba, dan ba ku san aya ba, ba ku san hadisi ba, ba ku san Allah ba, ba ku san manzon Allah ba. Ku abin da kuka sani shine a muku bori, a muku tawaye. Kamar yadda ga 'yan iska nan, tantagaryen 'yan iska nan sun yi muku bori, sun muku tawaye, kuma su kuke nema, kuke bi, kuke so ku lallaɓa su, a lallaɓa su, a kwantar da hankali, a yi sulhu. Kamar yadda mun ga haka akan ƙungiyar da take da awan jihadi Boko Haram, nema kuke yi a yi sulhu. Kai akwai waɗanda suka zo wanda bayan sun saka bama-bamai sun kakkashe mutane, wai an yi sulhu da su har an ba su tallafi ma an taimaka musu, ga suna sun dawo cikin al'umma suna rayuwa, wanda suka yi irin wannan ta'addancin. An yi sulhu an taimaka musu. Ga 'yan kidnapping nan wanda suna nan a jeji, Allah kaɗai ya san adadin mutanen da suka hallaka suka kashe, Allah kaɗai ya sani. Sannan ga 'yan bindiga nan masu satan shanu, masu ta'addancin ba kai ba gindi, suna nan suna ta'addancinsu. Su fa sun ci bilis fa, sabila da menene? Su sun riga sun yi tawaye, sun ɗauko makami. To abin da muka fahimta shine su aya da hadisi a gurin waɗannan 'yan bokon, aya da hadisi a gurin waɗannan gwamnatin shine ɗan tawaye, aya da hadisi shine kai tawaye. To mu ba wani ayan da za mu jawo muku mu nemi mu gamsar da ku dangane da harka na karatun Alkur'ani, babu, saboda da ku san shi ba. Ba wani hadisin da damu kawo muku don mu gamsar da ku wai ku yadda da karatun Ƙur'ani, babu, ba ku san shi ba. Abin da za mu faɗa muku shine abin da kuka rubuta a constitution ɗinku.
Amma idan aya da hadisi ne, Allah a cikin littafinsa ya nuna buwayan Alƙur'ani, kuma ya nuna duk wanda ya tunkari Alƙur'ani, wallahi Allah sai ya shafe shi. Duk wanda ya tunkari Ƙur'ani. Wai wasu jahilai suna ce wai ai he ana fakewa ne wai sai a haɗa abin da Ƙur'ani, alhali ba Alƙur'ani bara, bara ake so a hana. Wa ya hana a hana bara? Wa ya hana a hana bara? Ba wanda ya hana a hana bara. Bara ba almajiri kaɗai yake bara ba. Kuma shi wanda ya hana baran, ya hana baran, ya ga ba a bi ƙa'idansa a baran ba? Ya kawo dokoki akan almajiranci, ya ga an ruguza dokokin ba a bi masa ba, ko ɗaya, ko ɗaya ba a kawo ba, wai kawai za a dakatar. To mu shi yasa muke cewa wannan ba da wai almajiranci ake ba, ba da bara ake ba, tunda bara gashi nan a masu baran Najeriya, masu bara a Najeriya, alal aƙalli kashi 80 cikin 100 ba almajirai ba ne wanda suka zo karatun allo, ba su ba ne. Makafi suna bara, kutare suna bara, gajiyayyu suna bara, manya-manya suna bara a ofisoshi, akwai 'yan kwaram, gashi nan bara ta ko ta ina. Bara kuma shi su jagororin Najeriya ba su ɗauko hanyar da za su gyara bara ba. Tunda har yanzu Najeriya ba ta fi ƙarfin, wato har yanzu Najeriya dai yunwa da fatara da ƙunci bai fita daga cikin al'umman da Allah Ubangiji ya ba su dukiyan man fetur, ya ba su dukiyan zinare, ya ba su dukiya na ƙasa ba. Har yanzu al'umma ba su fita daga cikin wannan kuncin ba. Don haka ba almajiri ba ne kaɗai yake bara. Amma ba mu hana gwamnati ta hana baran ba, ta hana idan ta ɗauko hanyar da za ta hana. Amma wai almajiri ba zai tashi daga wani gari ya je wani gari ya yi karatun Alƙur'ani ba. Wannan zalunci ne mai girma da wallahi ba za ku iya ba. Wallahi ba za ku iya ba. Ba kuna ganin Allah Ubangiji ya ba ku makamai, ya ba ku madafai a hannunku ba, wallahi ba za ku iya ba. Ai duk taurin kan mutum akwai Allah. Ba shi ya halicci kansa ba ai. Duk iskancin mutum da taurin kansa ba shi ya halicci kansa ba, Allah ne ya halicce shi. Duk taurin kan mutum bai isa ya hana kansa mutuwa ba, Allah ne dai ɗauki ransa. Don haka muna muku albishir da alam nuhlikil awwalina, haka Allah ya faɗa. Mun halakar da na farko, summa nutbi'uhumul akhirin. Da mu biyar da su da wanda suka zo daga baya, masu taurin kai, masu son baje addinin Allah, masu son baje Alƙur'ani. Allah ce, "Kazalika naf'alu bil mujrimina, wailun yawma lil mukazzibin." Azaba ya tabbata ga masu ƙaryata Qur'ani. Yau ina Namarudu yake? In kana jin ka riƙe wani mulki ne na part time na ɗan wani lokaci, Namarudu sai da suka shekara ɗaruruwa akan al'arshin mulki. Fir'aunu shekarunsu nawa akan al'arshin mulki? Yau ina suke? Saboda haka kai da kake ce wai daka kana da ikon da, saboda kana da makamai, kana da madafan iko, kana da ikon da daka murƙushe gajiyayyen mutum lokacin da kaga dama. To a faɗa maka, kai ma ba kai ka halicci kanka ba. Allah ne ya halicce ka. Kuma yanzu yanzu Allah zai iya ɗaukar ranka, a yanzu take mintoci Allah zai iya ɗaukar ranka. Saboda haka gwamnati ba wai muna lallaɓa ta ba ne da ayan Ƙur'ani ko da hadisi. Ayanki da hadisinki shine ɗan tawayen da yayi tawaye, shine mai aya da hadisi ki a gurinki. A'a, abin da muke faɗa ma gwamnati shine ta duba ‘yanci na ɗan ƙasa na ya rayu a duk yanda ya ga dama. Ta duba ‘yancin da ta ba ma karuwan da suke karuwanci a Legas, da karuwan da suke karuwanci a Fatakwal, da karuwan da suke karuwanci a sassan ƙasar nan. Yarinya za ta tashi ta kaɗa zanin ta daga gidan iyayenta ta tafi uwa duniya, ta je ta kama ɗaki ta yi karuwanci. Wannan ta ci bilis, sabiya da sunanta karuwa. Sunansu karuwanku, karuwanku da kuke neman su, ba su da laifi. Namiji matashi zai yi guziri ya ƙulla kayansa ya tafi wani gari, uwa gari, domin ya je ya kama ɗaki yana dadiran luwaɗi. Ya ci bilis, sabila da ɗan luwaɗi sunansa, ku kuma kuke neman su. Ɗan kasuwa dai tashi ya fita ya tafi Duniya fataucin kasuwanci, ya yi daidai, shi ba komai a kansa. Almajiri ne baya da halaccin da zai tashi ya yi safara domin ya je ya karanta Alƙur'ani. Wallah ba ku isa ba, ba ku isa ba. Ba wai ma muna lallaba ku bane, ba lallaɓi, wallahi ba za ku iya ba. Duk wanda ya ce zai tunkari wannan abun, wallahi tallahi ya kaɗe, babu ƙanda zai je, ya kaɗe. Sabiya da haka mu kan dama tuntuna addinin Musulunci, da ke addinin Musulunci addini ne na masu rauni, ba addini ne na masu, wato masu daula da mulki da baje koli ba, addini ne na masu rauni. Annabi ne ya ce, Allah ka raya ni miskini, Allahumma ahyini miskinan wa amitni miskinan wahshurni fi zumratil masakin. Allah ka raya ni miskini, ka kashe ni a miskini, ka tashar da ni a taron miskini. A wani hadisin ma manzon Allah ya ce, ni zan fara shiga aljanna ni da talakawan muminai, ni zan fara shiga aljanna ni da talakawan muminai. A wani hadisin na Abu Hurairah manzon Allah ya ce, hal turzaquna wa tunsaruna illa bi du'afaikum. Shin arzikin da Allah yake baku da na ruwan sama, da arzikin da Allah yake baku na zaman lafiya, da arzikin da Allah yake baku, shin kuna tsammanin kuna samun wannan arzikin ne dan ku? Annabi ya ce, illa bi du'afaikum. Ana duba masu rauni ne daga cikin ku sai ku samu arzikin su. Wanda kake ganin sa mai baran da zai zo a bashi wani loma, wallahi albarkacinsa kake ci, albarkacinsa kake ci. Rubba ash'asa aghbara law aqsama ala Allah la abarrahu. Mu haka annabin mu yace. Amma su waɗannan Yahudawan babu wannan aransu kwata-kwata. Wallahi idan mutane ba su sani ba su ma sani. Waɗannan 'yan bokon da yawan su ma ba su yarda da akwai Allah ba. Suna ce muku kawai su musulmi ne sabila da su zauna lafiya, su shugabance ku, su yi muku abin da suka ga dama, sai su ce muku su musulmi ne. Amma mafi yawansu ba su yarda da akwai Allah ba. Kai mafi yawan waɗannan 'yan bokon ba su yarda da idan an mutu da a yi tashin alkiyama ba, wallahi mafi yawansu. Da ku gansu kuna sallah da su a masallaci, kuna abubuwa, amma boko ta riga da ta yi tasirin da a ransu suna ganin babu tashin kiyama ma kwata-kwata. Suna ganin kawai gwara mutum ya wawushi rabansa tun daga duniya ya gadar ma 'ya'yansa. Shi yasa wai ka zo kana ja musu aya ko musu hadisi, su wannan duk ba zai yi musu amfani ba. Abin da dai musu amfani kenan, ka yi tawaye, ka zara makaminka, ka tunkare su. In sun ga kai mai rauni ne, su yaƙe ka, su kashe ka, su shafe tsotsonka. Idan sun ga kai mai ƙarfi ne da kafi ƙarfinsu, su yi ta lallaba ka, kamar yadda aka lallaba 'yan Boko Haram, kuma har gobe lallaba su ake yi, kuma an san yadda suke, an san yadda suke. Amma har yau manoma 100, manoma nawa, manoma 40 da nawa aka musu yankan rago manoma, kuma aka ɓoye cewa wai ba ƙwaya kaza ba ne, aka ce ƙwaya 40 ne. Sai da aka zo aka ga manoma wajen 100 ne da wani abu aka musu yankan rago a Najeriya. Mai gwamnati ta yi? Babu abin da ta yi. ‘Yan matan Chibok aka kama su, har yau wasu shiru. Kuma Najeriyan tana nan sunanta Najeriyan wane ɗin. Najeriyan sojoji, Najeriyan SAS, Najeriyan waye, Najeriyan waye. Har gobe gwamnati inda za ta samu ƙofar rago na daman ta yi sulhu da waɗannan 'yan ta'addan, za ta yi sulhu da su. Almajiri ne baya da gata, baya da bindiga, baya da sanda, baya da komai sai allo. Shi yasa ake so a turbuɗe mu. To wallahi, wallahi ba za ku iya ba. Ba za ku iya ba wallahi. Har yau kuma abin da ake faɗa musu, ake tuna musu, ake waigar da su, su juya su waiga. Lokacin da abin da nake so ‘yan uwa su saka a kwakwalwarsu su gane zaluncin waɗannan mutanen. Lokacin da aka tada zanga-zangan EndSARS, me ya faru? Duniyan nan, duniya gaba ɗaya ta motsa ko ina, ko ina a duniya. Turawan yamma suka motsa suka ce kada a yadda a yi ƙarfi, aiki da ƙarfi domin maido da wa'innan mutanen kan hanya. A'a, a lallaba su, a yi waye, a yi waye. Biliyan nawa gwamnati ta cire domin ta yi making abubuwan da waɗannan 'yan ta'addan suka lalata?
Wanda kowa ya sani mashaya jini ne, kowa ya sani terrorist ne na cikin ƙasan nan, suka fito suka yi ƙone-ƙone a Legas. Babu ofishin 'yan sanda da basu banka masa wuta ba. Har gidajen manya-manya, gidajen sarki, sarki fita yayi ya gudu. Amma duka me? An lallaɓa su, an lallaɓa su, an ba su haƙuri, an ce an karɓi buƙatunsu. Bayan an ce an karɓi buƙatunsu, ɓarnan da suka yi, ko keke suka ƙona, sai an biya wannan keken. Gwamnati ta fitar cikin tattalin arzikin ƙasa, cikin dukiyan ƙasa, za a biya biliyoyin kuɗi domin abin da waɗannan 'yan ta'addan suka yi. To yau ya ila me almajiri ya yi, ‘yan uwa, me almajiri ya yi? Idan ba za a taimake shi ba, a bar shi ya yi karatun allonsa. Idan kuma baran da yake yi ba zai yiwu ba, tun da dai babu abinci ne, babu wanda ga abinci nan zai zaɓi ya je ya yi bara, babu shi. Kuma almajiran nan su ne manya-manyan ƙasan nan, su ne manya-manyan ƙasan nan har gobe. Don uban mutum, ubansa ma almajiri ne, uwarsa ma almajira ce, ‘yar almajirai. Idan ka ga mutum yana maka rashin tutiya da almajiranci, to shege ne. Duk wanda ka ga yana ce maka shi ba ɗan almajirai ba ne, to wallahi shege ne, shege ne. Amma ɗan sunna ya san meye almajiranci, ya san me almajiranci ta yi a ƙasar nan. Ɗan sunna ya san menene makarantar allo. Duk wanda kaga yana faɗa da Alƙur'ani, yana faɗa da makarantun tsangayu, shege ne wallahi. Wanda yake da uba, idan ubansa ba almajiri ba ne, kakansa almajiri ne, uwarsa ‘yar almajirai ne ko jikar almajirai. Duk wanda kaga yana nuna shi ba a wannan ɓangaren yake ba, shege ne kuma ɗan shegu ne. Kalas. Duk masu arzikin ƙasar nan almajirai ne, almajirai ne. Masu mulki a ƙasar nan almajirai ne. Lokacin da gwamnati ta fitar da za ta dakatar da maganan almajiranci, kuma ta samu ƙarar akan haka, ma'ana ta tabbatar, majalisa ta tabbatar da wannan abu, kowane gwamna yana shakka, mafi yawan gwamnoni suna shakka. Kuma mun gode ma Allah, wanda ake shakkan shine wannan shehin namu na Bauchi, wannan dattijo radiyallahu anhu, shi ake shakka, shi ake shakka. Shi kuma wannan tsagera na Kaduna, shi yake ganin shi shafaffe ne da mai. Dan ni a yanda na fahimci ƙasawa, bushewan zuciyan wannan ɗan Kaduna, bushewan zuciyansa, in za a ce masa yanzu yanzu ɗan anjima kaɗan da a ɗauki ransa, ba dai sako daga mummunan tunanin da yake zuciyansa ba. Saboda musuluncinsa a baki ne, ba su yadda da akwai Allah ba. Allah kawai su sun ɗauki Allah wani abu ne kawai, ustura, wata tatsuniya ce, babu Allah. Ba su yadda da manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam, sun ɗauka kawai dabarbaru ne, Ƙur'anin ma dabarbaru ne, ba wai wai daga Allah yake ba. Ga bidiyon sa nan yana maganin 'yan fim, dole a dafa ma 'yan fim, a ba su miliyoyin kuɗi, ai 'yan fim suna yin waƙe-waƙe, ana jin daɗi, ana nishaɗantuwa lokacin da ake siyasa, 'yan fim suna taka rawa, suna kaza kaza, don haka da mu ware musu ilmantarwa, mun ware mata kuɗi sama da biliyan kaza, amma 'yan fim ba mu ware musu komai ba, don haka da mu ware ma 'yan fim, in mun ware ma 'yan fim miliyan 100 wannan ba komai ba ne, in ji El Rufa'i ba. 'Yan fim almajiri fa. To kai ɗan izala, kai basalafe da kake murna, kake jin daɗin an kama almajiran shehi, kana ganin an tozarta shehi ne, wallahi da musuluncinka ake yi, ba da shehi ake ba, da musuluncinka ake yi, da musuluncinka ake yi. Su zo su kawo gyara a karatun Allah su ga ko ba za a karɓi gyaran ba. Su ba da dokoki su ce ba mu yadda da bara ba, kowane gidan malamin allo a wata za mu na tura masa da kaza, za mu tura masa buhuhunan abinci kaza, za mu ba da supervisors da za su na bincika yaya aka gudanar da waɗannan abubuwa. Duk malamin allon da muka ga ya karya mana dokanmu, za mu kama shi, mu hukunta shi, kuma mu dakatar da makarantansa. To ba ma ana wannan maganan ba ne, ku hana almajiranci, ku hana baran kwata-kwata, kar ku bayar da gudumawa. Malamin da yake da ikon Ya riƙe almajirai ba tare da sun yi bara ba, ya riƙe su. Wanda kuma sai sun fita sun yi bara, in sun fita sun yi bara, ku ce da ku hukunta su. Ku saka wannan dokan ku gani idan ba za a bi muku dokan ba. Ku saka ku gani in ba za a bi muku dokan ba. Kuma wannan abun an fara a Kaduna ne. Idan aka yi a Kaduna aka ga lamarin ya sha, an kai labari, to shikenan sai a buɗe ko ina ma sai a fara wannan aikin. Kaduna wai an fara ne. Saboda haka muna kira zuwa ga gwamnati, gwamnatin federal government, ta ji ta ƙara ji, da wayanmu idonmu a buɗe ki. Mun yi almajirancin kuma iyayenmu sun saka mu a makarantar zamani gwargwado, kuma mun karanta abin da muka bari. Kuma duk bokon ɗan boko da ƙaryan ɗan boko, babu wani bankauran da ya isa ya zo ya yi mana na wayewa. Wallahi mun fi shi wayewa. Saƙafa islamiyya ce a jikinmu, kuma saƙafanmu ta islamiyya, wayewanmu ta musulunci tana tafiya da kowane zamani. Wayewanmu na musulunci yana tafiya da kowace bi'a, kowace environment. Babu aƙanda za a nuna mana mu ba wayayyu ba ne, mu wayayyu ne. Ku 'yan bokon da kuke ganin cewa mu almajiran ba wayayyu ba ne, ku ne ƙauyawa, ku ne ƙauyawa. Amma mu alhamdulillahi, waye wanda addinin musulunci ya bamu wayewa ne na za mu iya rayuwa a ko'ina, kuma za mu rayu rayuwa na 'yanci, tunda addinin musulunci shine 'yancin. Saboda haka ku tabbatar mana da 'yancinmu, ku nema ma Najeriya zaman lafiya, ku nema ma Najeriya kwanciyar hankali. Shi kuma wanda ya taɓo yake ganin cewa Shehu Ɗahiru mai sauƙi ne, zai iya bi ta kan shehi, muna masa bishara da cewa ya yi duk abin da ke so ya yi, ya yi. Dan Allah dan Annabi, El Rufa'i, kada Allah ya sa ka yi haƙuri, kada Allah ya sa ka yi haƙuri. Allah ya tsine ma wanda ya yi haƙuri. Kada ka yi haƙuri. Ka bi gidaje ka kama almajirai kaf, ka je ka rufe su. Dan Allah El Rufa'i, ka bi gidaje ka je ka kama almajirai. Abu ne mai sauƙi, abu ne mai sauƙi, ba komai. Duk gidajen almajirai da ka sani, ka bi ka je ka kama almajirai. Wanda bai je ya kama almajirai ba, Allah ya tsine masa albarka. Ya je ya kama almajirai. Kayan Allah ne, kayan Allah ne. Alƙur'ani na Allah ne. Kuma da kake cewa wai bara kake so ka hana, kuke cewa wai bara ake so a hana, ƙarya kuke. Duk wanda ya ce bara ake so a hana, ba karatun allo ke so a hana ba, munafiki ne, munafiki ne. Alƙur'ani, karanta Ƙur'ani ake so a hana. Sabila da su Turawan yamma babu abin da ya musu cin kaca, har yanzu ƙasan nan ba su yi raɓa-raɓa da ita sun farfashe ta ba. Abin da ya musu cin kaca kenan wannan makarantun Alƙur'ani shine abin da ya musu cin kaca, ya hana su kataɓus, ya hana su gaba, ya hana su yin baya, waɗannan makarantun Alƙur'ani. Saboda a waɗannan makarantun Alƙur'anin ake ba ma yara saƙafa na musulunci, ake ba ma yara wayewa na musamman, wanda ɗan boko sai ya zo ya gama maka shirmansa, ya je ya gama maka shirmansa, ya je ya yi bokon nasa, ya je ya zama profesa ma ƙila. Yanzu ba ga Sheikh Ishaq Rabi'u ba, Sheikh Ishaq Rabi'u Kano almajiri ne, makarancin Ƙur'ani ne. Za a yi kasuwa kuma duk rana zai dawo ya yi darasu a gida, a ba da ilimi na Alƙur'ani, tsantsancaccen ilimin Alƙur'ani, kuma dai kwana yana musaffa, kuma za a tashi a je kanti. Duk Najeriya shine farkon mai dukiyan da ya mallaki jirgin sama. Duk Najeriya shine farkon wanda ya mallaki jirgin sama a 'yan kasuwa. Almajiri ne, almajiri ne. Shine abin da na faɗa mana a baya, duk wanda kuka ga baya tutiya da almajiranci to shege ne. Amma ɗan sunna wanda aka yi aure aka haife shi, idan ubansa ba almajiri ba ne, uban ubansa almajiri ne. In uwarsa ba almajira ba ce, uban uwarsa almajiri ne. Sabila da haka mu ba wata siyasar da a mana wai bara ake so a hana. Dan na ga wani mara kunyan yaro, mara kunyan yaro, wai yana maganan wai an ba mu doka ne, an ba mu almajiran shehi doka ne, ba a bi wannan dokan ba, dan haka aka je aka tattara almajiran shehi. Kul kul, duk rashin kunyan mutum In za ka nuna ƙiyayyanka, fito ka nuna ƙiyayyanka, fito ka nuna ƙiyayyanka. Kowa ya san ba a ba ma almajirai doka ba su bi wannan dokan ba. Kuma so kuke yi a hana karatun. Yanzu idan an ce an hana almajiranci, an hana, an hana, an hana karatun allo, waye ya isa ya kawo ƙarshen bara a Najeriya? Waye isa? Bayan an handama dukiyan ƙasa, azzalumai sun yi cin kaca ma dukiyan ƙasa. Tallafi nawa ake kawowa domin almajirai? Me aka yi ma almajiran? Me aka yi ma almajiran? Shi almajiri dama baya ma tunanin yana da wani hazzi a jikin gwamnati. Gwamnati ma bata ma san shi mutum bane ma ita a gurinta. Gwamnati fa su a gurinsu almajirai ma ba ma mutane bane su. In ana lissafi ma ba a lissafi da su. Kuma abubuwan da makarantun allon suka tattare, suka tare, gwamnatin bata isa tara wannan abun ba. Ta gagara, ta gaza. Gwamnatin Najeriya ta gaza. Ba ana maganan gwamnatin Kaduna bane, ta gaza ta tara abubuwan da makarantun allo. Makarantun allo responsibility na ɗalibai sama da miliyan nawa suke ɗauke da shi. Malami ba a biyan ka a wata, ba a maka cefanen gidanka, ba a maka kuma. Za ka tara almajirai sama da 1,000, kana karantar da su Alƙur'ani kai da 'ya'yayenka, babu mai biyan ka, saboda a zuciyanka kana jin aikin da kake Allah kaɗai shi zai biya ka wannan aikin da kake. Haka kake ji a zuciyanka, Allah kaɗai shi zai biya ka wannan aikin da kake yi. Ka ƙudura haka ne a ranka, kana jin Allah ne zai biya ka. Baka jiran albashi, baka jiran fensho, baka jiran garatuti, baka jiran komai. La nuridu minkum jaza'an wala shukuran. Dan Allah ake yi, godiya ma ba a bukata, dan Allah ake yi. Wanda yau idan da babu waɗannan makarantun allon, makarantun firamare da sakandare na yanzu haka, wanda abubuwan da makarantun firamare da sakandare suke ɗauka bai kai abubuwan da makarantun allon suke ɗauka ba. Makarantun firamare da sakandare suna rushe, suna rushe. Ɗaliban kuma da su je ne su yi ta abubuwa. Za ka ga ɗalibi yana zaune ya kamo yarinya, ɗan musulmi, ya rungume ta, ya sumbance ta, ya mata kiss. Ɗalibin sakandare. Ga irin baɗala da 'yan sakandare suke yi sakamakon ba ku gyara makarantun ba, babu malamai, babu gyara, babu imara, ba komai. Kun bar makarantar a rushe. Yara sai dai su je su koyi iskanci. Ku wannan iskancin kuke so. Yanda kake fitowa social media kana runguman matan mutane, El Rufa'i, abinda kake so a ci gaba da karantarwa kenan. Saboda da haka kul kuma Qur'ani ba, duk gwamnan da ba mu ba mu wani gwamnan hakuri, ba mu ba shi hakuri. Dan Allah dan Annabi, bismillah, ga fili ga mai doki. A rufe makarantun Qur'ani a gani. Wannan shine kusan ƙarshen maganganun da zan yi. A gwamnati, ba mu neman tashin hankali, ba mu neman zubar da jini, ba mu neman zanga-zanga, tunda an san mu mu masu zaman lafiya ne da kwanciyar hankali. Saboda haka muna jan kunne, muna jan kunne ga gwamnati. In kuma ba haƙuri muke bata ba, muna mata jan kunne ne, muna mata dokaciya. In ba haka ba kuma tana ganin rufe makarantun allo shine daidai, shine alkhairi a gurinta, to bismillah ta rufe. Inna rabbaka labil mirsad. Sa'an nan waɗanda suke ganin lokaci yayi na su nuna ƙiyayyansu ga shehi, ɗabi'a da wasu da dama suna ganin shehi su ai idan an taɓa makarantun allo to an taɓa shehi ne, saboda shehi ya mai da rayuwarsa alƙur'ani, ya mai da rayuwarsa alƙur'ani, ya mai da komai nasa alƙur'ani. Don haka idan an taɓa makarantun allo ana ganin an taɓa shehi ne. Alhamdulillahi, shehi aka taɓa. Kuma tafiya ya yi kyau, tafiya ya yi kyau, tunda har mutum zai taɓa ƙur'ani yana ganin cewa ya taɓa shehi ne zai taɓa ƙur'ani. Wallahi tafiya ya yi kyau, tafiya ya yi kyau, tafiya ya yi kyau. Allah ya ƙara ma shehi lafiya. Wanda yake ganin zai taɓa kuma ya taɓa. Wanda kuma yake zaune yake jiran wai shehi ya yi magana, wai shehi ne zai fito ya yi magana, to ya faɗa a ƙasa warwas, ya faɗi ba nauyi.
Shehi babu abin da shehi zai ce maka. Shehi ba zai kira ka a waya ba, shehi ba zai lallaɓe ka ba, kai dai abin da ka aikata yana tare da kai. Wallahi tun da mutum ya taɓa almajirai, babu shi babu nasara a rayuwarsa har abada, har abada. Saboda haka Allah Ubangiji ya ƙara mana soyayyen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, Allah Ubangiji ya ƙara masa lafiya da nisan kwana. Waɗanda suke ne su rushe makarantun addinin Musulunci, suke son su rushe addinin Musulunci ta hanyar hana makarantun allo da hana haddace Alƙur'ani. Allah Ubangiji, Alƙur'ani littafin ka ne, kai ka saukar da littafin, kuma ka ce inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizuna. Mu muka saukar da Ƙur'ani, mu za mu kiyaye Alƙur'ani. Ya Allah, ka kiyaye littafin ka. Ya Allah, ka kiyaye littafin ka. Ya Allah, kai kai alƙawari ma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama kan za ka kiyaye masa littafinsa. Allah Ubangiji, ka kiyaye ma Annabi Muhammadu littafinsa. Allah, ka tausaya wa miskinai almajirai wanda ba su da uwa a gindin murhu, ba su da mai taimakonsu, ba su da mai bi musu kadinsu sai kai. Ya Allah, ka bi ma almajirai kadinsu, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Allah Ubangiji, ka tabbatar da mu akan sunnan manzon Allah na gaskiya. Aqulu qawli haza wa astaghfirullah alazim li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.